Zamani. Yaran zamani.
A cikin garin nan namu na yaran zamani, na ga abubuwa sun taɓarɓare da yawa. Magana ta gaskiya. Yara sun lalace, yara ƙanana. Ka ga yaro ɗan shekara 17, 15, 16, ka gan shi yana shaye-shaye. Ya kamata mu gyara. In ku kana ganin cewar abin bai shafe ka ba, din ya shafi wani, to ka tuna fa kai ma wata ran zai iya dawowa kanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Inna lillahi. Ashe ba da gaske ba ne. Magajiya! Magajiya malam!
Malam, me yake faruwa ne?
Saboda garin yaran zamani na ga ya lalace gaba ɗaya, da 'yan shaye-shaye da ɓarayi da 'yan daba, wani ma zare wuƙa ake a ƙwace mai wayarsa. Don haka dan Allah a fita duk abin da ya kamata a yi, kuma sannan a san irin wa'anda za a dinga kama, saboda na samu waya daga sama.
Walƙiya? Wani walƙiya kuma?
Wai kwa deputy gwamna, ya magana walƙiya?
Walƙiya?
Ƙwarai, walƙiya.
Ha ha ha, walƙiya gashi nan ya taho zai wuce. Walƙiya, in ka gan shi ba shi guri, kar ka tsaya. Walƙiya, ɗan ƙaramin mutum da babban aiki.
Yaro kenan.
Eh, walƙiya.
Wai walƙiya wai? To ai walƙiya ina ga life in prison aka yi masa.
Yaran zamani yana nan tafi.